Wannan shirin ba da horo na samun halartar wakilan shugabannin addini da shugabannin gargajiya da cibiyar kare muhalli da shugabannin ƙananan hukumomi da masu fada aji. A yayin jawabinsu a wannan taron, sun yi kira ga masu halartar wannan taron da su kasance jakadu a fannin kare muhalli, inda suka yi karin bayani akan hatsari da ke tattare da leda idan ana zubar da shi a kan ƙasa da cikin rafuka da kuma a cikin ƙasashe masu tasowa, inda wannan sharan ke kwarara zuwa cikin teku. Bincike ya yi nuni da cewa a kowace shekara kimanin ton miliyan 8 na sharan leda ke kwarara zuwa cikin teku. Wasu masu bincike sun yi hasashen cewa wannan adadin zai ninka har sau biyu a cikin shekara 2025, a yayin da wasu ke hasashen cewa ana sa ran samun yawan sharan leda fiye da yawan kifaye da ke a cikin tekunar duniya a cikin shekara 2050. Haka zalika, ana amfani da leda kimanin miliyan 2 a faɗin duniya a kowane minti ɗaya, a yayin da sharan leda ke kashe tsuntsayen teku fiye da miliyan 1.100 da wasu halittun ruwa a kowace shekara. Ga bayaninsa kamar haka.
Ana neman sakiya ne na hali. Wannan sakiyan nan kuma, kafin ka samu mutum ya sake halinsa, sai ya iya ya samu wani fahimta ingantacce ga irin wannan abin da ake so, imma ya zama amfani ne gare shi ko kuma abin zama cuta ne gare shi. In abin cuta ne, ana buƙatar a gusar da shi, shi kansa nan abin da zai yi ne zai taimaka a gusar da wannan abin. To kafin ya tashi da wannan yunkurin nan, sai yana da fahimta da zurfaffe, yana kuma fahimta kuma wanda yake kuma ingantacce. Kuma muna son da sunan National Chief Imam mu kai murya ga dukkan sassa na zangon musulmi duka da ko ina, ko dukkan wanda ke da wani abin da ke jefar da shara, a'a, a yi shi ta hanya mafi inganci wanda ke za a samu inda za a tara, wanda zai zama cuta ba gare mu.
Al'umma duka, maza da mata, in wani cuta zai zo, bai ce kamar kai musulmai ne za a yi rabuwa, ya taba kowa da kowa. Shi yasa mu duka muka taru, UNDP suka ba mu gudunmuwa kan da za a yi, don sun san da aikinmu kuma sun yabe da aikin da muka yi na tallafa ma al'umma. Mu da su shekara guda za mu yi kan da za a yi a ƙarfafa sabbafa kan da za a yi wasu ababen da za mu ta use ba batun roban nan. Kagan farko ba, kamin wannan batun roba ya zo, ganye, in za aka dafa abinci a sa ganye. Shi yasa irin waɗannan abubuwan na bincike ya tabbata kamar bai da wani damuwa da lafiyar mu. Ana komo da al'umma hankali saboda a gane mu guje wannan plastic waste. Abin da yasa muka tara kowa kenan. Muna so kuma campaign na ya zo ko ina, duk duniya duka ana gani kamar irin plastic waste yana damun magudan ruwanmu ko ina, sannan kuma da teku. To she muka je muka fara clean up exercise da samaruna da manya kan da za a yi kowa ya gane kamar tsafta a anguwanni da tsafta wurin da muke zama, balante ma mu musulmai, in baka da tsafta na jiki da mahalli, baka iya ka yi bautan Allah.
Sabili da haka, idan kamfanoni da masana'antu za su soma amfani da takarduna da bai lalata muhalli a maimakon amfani da leda, sarrafa leda da zubar da shi a kewayen dan adam zai zamo babban matsala ga muhalli. Sai dai ya kamata mu sake halayyarmu da sauya yadda muke zubar da sharar leda a ko'ina domin kare muhalli da duniyar da muke rayuwa a cikinta a shekaru masu zuwa. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News.